Daidai kenan da 25 ga watan Afrilu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Ondo Ajayi Abula ya fito a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jiha da za a yi a watan Nuwamba. Abula ya samu 264 a zaɓen fidda gwanin jam'iyyar da aka gudanar a ranar Laraba. Sai kuma tsohon ɗan majalisar wakilai Kolade Akinjoli wanda ya samu ƙuri'u 157. Gwamnatin jihar Kano ta zargi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ɗaukar hayar wani kamfanin hulɗa da jama'a domin bata sunan gwamnatin gwamna Abba Kabir Yusuf. Wata ƙungiya ne da inganta demokradiyya bayan jihar Kano a matsayin jihar da ke da taɓarɓarewar shugabanci, kuma jihar da ta fito kowace irin jiha Najeriya samun koma baya. Wanda Taufik Lawan ya rubuta aka kuma wallafa a jaridar intanet ta Tribune a ranar 23 ga watan Afrilun da muke ciki. Da yake mai da martani akan wallafar, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce ƙungiyar da bata da rajista a baya ta shigar da kanta cikin wasu harkoki na rashin gaskiya da kuma baza wasu bayanai da suka janyo cece kuce wanda suka bata sunan 'yan Najeriya da ba su ci ba ba su gani ba. Sunusi ya kara da cewa tsohon gwamnan jihar Kano bai taɓa komai a wa'adin mulkinsa ba shekarar 8 ba a tsakanin shekarar 2015 da kuma 2023. Sai dai kawai tashe-tashen hankula a ɓangaren siyasa ta hanyar yin hayar 'yan daba domin lalatawa tare da illata da kuma kashe al'ummar jihar Kano da ba su ji ba ba su gani ba. To nan kuwa gwamnatin jihar Kano ta gargaɗi al'ummar jihar da su kauce wa shiga ɗakuna da mutane suka cika da wuraren taro da babu isassun tagogi da za a samu iska a sakamakon tsananin zafi da ake fuskanta a jihar Kano, wanda ya kai ma'aunin Celsius 20 da 43 da kuma 45. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya yi gargaɗin cewa yanayin zafin ka iya kaiwa ga samun rashin lafiya da haɗar da zazzaɓin cizon sauro da cutar sankarau. Yana kuma iya taɓa ƙoda da hanta wanda ka iya yin sanadiyar rasa rai. Yusuf ya kuma bayyana sauran matsaloli da tsananin zafin zai iya haddasawa da suka haɗar da shanyewar ɓarin jiki da kuma lalurar ƙwaƙwalwa, musamman akan mutane masu manyan shekaru a sakamakon ƙarancin jini da ruwa a cikin jikin mutum. Ya kuma buƙaci da a riƙa shan ruwa akai-akai tare da samun hutu da yin amfani da gidajen sauro, sannan kuma a je asibiti da zarar an fara samun alamun cizon zazzaɓin cizon sauro. To har ila yau da yanar jihar Kano, wata ƙungiya mai suna Bridge Connect Africa Initiative ta koka a kan rashin matsalolin rashin samun ilimi mai inganci ga 'ya'ya mata duk da tsarin ilimi kyauta kuma ilimi dole da aka yi a jihar nan. Babban daraktan ƙungiyar Sani Muhammad ne ya bayyana haka a yau, inda ya bayyana nisa da rashin ingantattun gine-gine a matsayin wasu daga cikin manyan ƙalubale ga ilimin yara mata a jihar Kano. Shugaban ƙungiyar, wanda Fatima Nuhu wato Musa Aliyu ta yi magana a madadinsa, ta bayyana cewa Sani ya kuma buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta mai da hankali wajen gyara gine-gine domin inganta yanayin lafiyar yara mata da ma sauran wasunsu.
Idan yara suka fara al'ada, yana hana su zuwa makaranta. Akwai wanda muka haɗu da shi yana aiki a SBMC, shi ne yake ba mu labarin yadda ya samu wata ta fara al'ada, sannan kuma da ta fara abin ya yi staining ɗin rigarta. To da hakan ya faru, saboda kunya ma ba za ta iya tashi ta yi magana ba, sai da wata malama ta gane abin da yake damunta ta kira ta. Akwai abin da ake ce mishi menstrual poverty, wato yarinya tana al'ada amma babu abin da za ta yi amfani da shi kamar sanitary pad, ko kuma ta yi makaranta ba toilet, ba ruwa, ko kuma abin da za ta yi tsarki da shi. Saboda haka idan yarinya ta ga za ta dinga wahala idan tana al'ada a makaranta, sai ta gwammace kawai ta zauna a gida.
Da take ganawa da wakilin Patrick Rumbo, ta yi alkawarin cewa ƙungiyar za ta sanya ido akan kaso 30 na kuɗaɗen da aka warewa ɓangaren ilimi a kasafin kuɗin jiha na shekarar 2024 domin tabbatar da ganin an yi amfani da shi yadda ya kamata. To nan kuwa gwamnatin tarayya ta ce tana tunanin ɗauke gidan gyaran hali da tarbiyya na Suleja a jihar Niger zuwa wani wajen, biyo bayan tserewa da fursunoni 119 suka yi daga gidan gyaran hali. A yayin ziyarar zuwa gidan gyaran hali a yau, ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo Ya bayyana cewa gidan gyaran halin yana ɗaukar fursunoni 499 a maimakon fursunoni 250 kamar yadda aka tsara. Ruwa kamar dai da bakin ƙwarya da aka samu ya yi sanadiyar lalata gidan gyaran halin. Ruwan da ya yi sanadiyar lalata gine-gine da ke gidan gyaran hali da ya haɗar da lalata wata ɓangare na katangar gidan gyaran halin wanda ya sanya fursunoni da dama suka tsere. Tuwanin kuwa, rundunar sandan jihar Oyo ta tabbatar da kisan wani Iyafa da Milola a wani gidan rawa da ke Ogbomosho a ranar Litinin, inda kuma ta tsare jami'an da ke da hannu a cikin wannan lamari. An baza jami'an runduna a gidan rawar da ke Oyo da Ogbomosho a yayin da ake tsaka da gudanar da bikin yaye ɗalibai na jami'ar kimiyya ta Ladoke Akintola karo na 16 bayan da aka sanar da wani fada da ya kaure a wajen. To sai dai mai magana da yawon rundunar rashin jihar Oyo, Osife Wale, ya ce lamarin ya tsananta wanda ya sanya jami'an rundunar suka harba bindigar gargaɗi wanda ya sanadiyar mutuwar mutum guda. A cewar sa, kwamishinan 'yan sandan jihar Oyo Adebola Hamzat ya ba da umarnin mayar da lamarin zuwa ga sashen gudanar da bincike kan manyan laifuka, wanda kuma mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar shi ke jagorantar gudanar da wannan bincike. Tonin kuwa, biyu bayan takaddamar da ta kunno kai dangane da kisan Iyan Damilola, mahukuntan jami'ar fasaha ta Ladoke Akintola da ke Ogbomosho a jihar Oyo sun ce wanda aka kashe din ba ɗaliban makarantar ba ne. Damilola, wanda ɗan yi wa ƙasa hidima ne da ɗan sanda ya harbe shi har lahira a wani gidan rawa da ke Ogbomosho a ranar Litinin. Dan uwa mamaci Olufemi Iyanda ya ce dan uwansa ya halarci taron kammala karatu, inda bayan haka suka nufi wajen biki a ranar da aka kashe shi. Amma jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar Akin Fayode a wajen babban taron ƙarawa juna sani karo na 16 ya bayyana cewa lamarin bai faru a cikin makaranta ba. Tuni dai hukumomin 'yan sanda a jihar suka tsare jami'in saboda faruwar wannan lamari. Rundunar sojin ƙasa ta rufe sansaninta tare da ɗauke jami'anta daga al'ummar Alawa da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Niger. Al'ummar Alawa dai na ɗaya daga cikin al'ummomin da ke fuskantar hare-haren 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar. Janye dakarun nata, wanda mazauna yankin suka ce ya zo ne a matsayin wani abun mamaki a sakamakon sabbin hare-hare da ake kaiwa al'ummar da ma makwabtan al'ummomi, ya sanya ɗaruruwan al'ummar da suka hada da mata da ƙananan yara barin gidajensu inda suke neman wajen fakewa domin tsira daga har-haren 'yan ta'adda. Mazauna yankin dai sun ce sun tashi da safiyar ranar Alhamis ne sai suka ga jami'an soji na cire bukokinsu suna shirin barin al'ummar. Ƙungiyar mai ta Allah rashin jihar Benue ta Allah wadai da matsalar rashin tsaro da jihar ke fuskanta, inda ta yi zargin cewa a halin yanzu 'yan bindiga sun yi wa makiyaya da manoma ƙawanya. Shugaban ƙungiyar na jihar, Muhammad Rasku, a wata zantawa da manema labarai a Makurdi, babban birnin jihar, ya ce yayan ƙungiyar sun damu matuƙa. To kada da ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku da shafukan na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp.
Shin kana neman kwarewa ta fuskar fasahar zamani ko kuma neman tsayawa da kafarka wajen kasuwanci, har ma da kasancewa musamman ƙwararre ta fuskar harkokin kimiyya da kuma fasahar zamani? Don haka ga wani kyakkyawan labari gare ku. Tun aka samar da shirin na koyar da fasahar zamani karo na biyu, wanda horon farko da aka gabatar an samu nasarori yadda ya kamata, wanda ya kasance haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da kuma bankin na Wema Bank. Su ne banki na farko a Afirka da suka samar da bankin zamani na tafi da gidan kwato Alert. Tuni suka sauya rayuwar al'ummomi daban-daban da kuma taimakawa kasuwanci a ƙasashe da dama. A wannan shirin horo karo na biyu da za a gabatar zai taimaki matasa da kuma masu sana'o'i masu tasowa da za a koya musu dabaru musamman na fasahar zamani da kuma baje kolin yadda za a bunƙasa kasuwanci a zahiri da ma yadda mutum zai samu aikin yi don tsayawa da kafarsa a sabon duniya da muke ciki. A don haka wannan shiri na horarwa da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da kuma bankin tafi da gidan kan zamani wato Alert, mun samu muku da guraren da za a ɗauki wannan horo na musamman a dukkanin jihohin Najeriya. Akwai dama ta samun tallafin miliyoyin kuɗi don bunƙasa kasuwancin ku. Domin shiga cikin wannan horo sai a zarci shafin su na yanar gizo mai suna fg-skillinnovation.alat.ng. Wannan shirin horar da matasan na sanin dabarun kasuwanci ta fuskar zamani an yi shi don bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ta hanyar matasa da kuma taimakar 'yan kasuwa masu tasowa. Domin shiga wannan shiri sai a zarci shafin su na yanar gizo fg-skillinnovation.alat.ng.
Kotu ta gaza ci gaba da shari'ar karkatar da kuɗaɗen da ake wa tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose sakamakon rashin halarta alƙalin mai shari'a Chukwuemeka Aneke na babbar kotun tarayya da ke Lagos. An dai ce mai shari'ar Aneke baya bakin aiki a hukumance, lamarin da ya sa aka ɗage wannan sauraron shari'a zuwa ranar 1 ga watan Yuli. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da Fayose a gaban kotu bisa zargin almundahar naira biliyan 6.9 da kuma karkatar da kuɗaɗe. Ya ƙi amsa laifin da ake tuhumarsa da shi, kuma an bayar da belinsa a ranar 24 ga watan Oktoba da shekarar 2018 akan kuɗi naira miliyan 50 tare da waɗanda za su tsaya masa. Wasu bindiga ɗauke da makamai sun yi wa garin Zurmi kwanton bauna a shirin kwatar karamar hukumar Zurmi a jihar Zamfara, inda suka kai hari a fadar sarki a ƙoƙarin su na yin garkuwa da sarkin Alhaji Muhammad Bono. Wani mazaunin garin Zurmi, Malam Aminu Sale, ya shaida manema labarai a wata hira ta wayar tarho cewa 'yan bindigar sun je fadar sarkin ne kai tsaye da suka fara harbe-harbe kafin jami'an tsaro su tafi da sarkin zuwa Gusau. Majiyar dai ta ce a lokacin da 'yan fashin suka kasa samun nasarar yin garkuwa da shi da sarkin, sun lalata ɗaya daga cikin na'urorin transformer. A cewar majiyar, 'yan bindigar sun kashe mutane uku waɗanda aka yi garkuwa da su a lokacin da lamarin ya faru. Rundunar sandan jihar Bauchi haɗin gwiwa da ƙungiyar mahauta sun yi nasarar ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su tare da hallaka 'yan ta'adda guda takwas. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar reshen jihar Bauchi Ahmad Wakili ya fitar. Inda ya ce jami'an rundunar 'yan sandan jihar Bauchi sun gamu da 'yan ta'adda ne a yayin da suke sintiri a kusa da iyaka da ke tsakanin Bauchi da Plateau. Ya ce jami'an rundunar sun yi arangama da 'yan ta'adda, wanda hakan ya sanadiyar hallaka mutum huɗu daga cikin waɗanda ake zargi da yin garkuwa da su. Ya gara da cewa biyu daga cikin waɗanda ake zargin suna gab da mutuwa suka tabbatar da cewa sun yi garkuwa da mutane da dama, ɗaya haɗa har da kisan wani mai unguwa a ƙauyen Ruruwai da ke ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi a ranar 17 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja, wadda mai shari'a Emeka Nwite ke jagoranta, a yau ya jingine izinin tsare shugaban ma'aikatan gwamnan jihar Rivers Odesiwe da kuma wasu mutane biyar da ta bayar a ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2024. Kotun da ta amince da bukatun da lauya Femi Falana da Oluwale Adedayo suka gabatar wanda suke aiwatarwa wanda ake karar. Sun je kotun bata da hurumin bayar da umarnin kamo shi wanda babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya gabatar akan Ene da mutane biyar a sakamakon babu wata tuhuma a gaban kotu. Kotun dai ta kuma jingina umarnin da ta bayar a ranar 31 ga watan Janairu shekarar da muke ciki na izinin kama Ene da mutane biyar ɗin tare kuma da ayyana su a matsayin waɗanda take nema ruwa a jallo. Taron kuwa, gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya bayyana cewa ma'aikata a jihar suna ta cin moriyar ƙarin naira 35,000 albashin su tun a watan Janairu. Hakan dai na zuwa ne daidai lokacin da ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba gwamnatin jihar za ta samar da sabon tsarin albashi mafi kankanta. Gwamnan ya bayyana cewa waɗanda ke ɗaukar albashi naira 35,000 ko ya fi haka a baya yanzu suna ɗaukar albashi naira 70,000 ko ma sama da haka tun a farkon shekarar da muke ciki. Gwamna yayin da yake bada bayanai akan al'amarin da gwamnati take yi domin rage raɗaɗin durƙushewar tattalin arzikin ƙasa, ya ce gwamnati za ta rarraba kayayyakin abinci da gidaje 500 da ke jihar ta hanyar ƙungiyoyi da kuma ƙananan hukumomi. An fara aikin tantance masu zaɓe a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP a jihar Ondo. Zaɓen fidda gwanin dai ana yin shi ne domin zaɓen ɗan takarar da zai tsaya wa jam'iyya a takara a zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a jihar. Zadiya tantance masu zaɓe 627 da za su zaɓe wanda zai tsaya takarar gwamna a jihar ƙarƙashin jam'iyya. 'Yan takarar dai sun haɗar da tsohon mataimakin gwamnan jihar Abo, da kuma Ajayi, tsohon babban sakataren ƙungiyar Yarbawa Chief Olusola Alibi, da tsohon mamba a majalisar wakilai Kolade Akinjo, da kuma tsohon kwamishinan yaɗa labaran John Mafo da dai sauransu. Tsohon kakakin majalisar dattawa Ayogu Eze ya rasu yana da shekaru 66 a duniya. Yanzu wanda ya wakilci Enugu ta Arewa a tsakanin shekarar 2007 zuwa da 15 ya rasu ne a ranar Alhamis ɗin nan a wani asibitin Abuja bayan ya yi fama da rashin lafiyar da ba a bayyana ba. Yanzu wanda kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP, majalisar dattijai ta tabbatar da shi a watan Mayun 2023 a matsayin kwamishinan tattara kuɗaɗen shiga na tarayya da hukumar kasafin kuɗi.
A shekarun da ya majalisar dattawa, ya kuma taɓa zama shugaban kwamitin ayyuka na majalisar dattawa kuma mamba na kwamitocin gyara tsarin mulki, harkokin 'yan sanda, tsare-tsare ƙasa, sufurin ruwa da kuma harkokin gwamnati.